الحمد لله رب العالمين، ولا عقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki da ya ba mu ikon haɗuwa darasin mu na tafsiri a wannan masallacin Alamin Islamic Foundation a yau. Muna ranar 9 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 21 ga watan 4, 2021. Muna cikin suratul Qaf, za mu tashi kan aya ta 16, faɗin Allah subhanahu wa laqad khalaqnal insana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa laqad khalaqnal insana, kuma da haƙiƙa mun halicci mutum. Al-insan jinsi na mutum. Allah ya halicce shi, sai ce wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, kuma muna sane da abin da yake kai kawo a cikin zuciyarsa. Alwaswasa shine abin da yake kai kawo a ɓoye a cikin zuciya. Allah yana sane da wannan. Wa nahnu aqrabu ilayhi, kuma sannan mu ne muka fi kusa da shi bawan, min hablil warid, game da jijiyoyin wuyansa. Hablil warid wato wasu igiyoyi ne na jijiya, suna nan a wuya ta gaba, gefen dama da hagu, wanda sun taso daga sama sun zo nan kuma sun je sun haɗu da zuciya. In wannan jijiya ta tsinke, to mutuwa mutum zai yi. Ko a dabba da ake yanka, in an yanka shikenan sai mutuwa. To Allah Maɗaukaki ya ce yana wato ya fi kusa da bawa fiye da hablil warid, ma'ana abin da ke cikin zuciyarsa ba abin da ke buya ga Allah. Sannan kusanta kam ya ƙare, abin da ke jikinka ma Allah ya fi kusa da kai, domin ba abin da ke buya gare shi. Ganin Allah ya zarce ko'ina, haka jinsa, haka mulkinsa. To subhanahu ya ce duk wani abin da zai kai kawo zuciyar mutum yana sane, amma ba cewa ya zai kama mutum a kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa inna Allaha tajawaza an ummati ma haddasat biha anfusaha. Ko Allah ya fi al'ummata abin da zuciyarsu suka zantar musu. Sai yaushe? Ma lam ta'mal aw ma lam tatakallam aw ta'mal, matuƙar ba ta yi magana ba ko ba ta yi aiki ba. Idan abu ya faɗa zuciyarka ka sawwara, in dai baka buɗe baki kai magana ba, Allah ba zai kama ka ba. In dai baka aikata aiki a kan wannan abun zuciyar, Allah ba zai kama ka. Sai dai akwai abubuwan da Allah zai kama, kada ka ce duk abubuwan ne Allah ba zai kama ka, akwai abin da za a kama ka. Domin abun aikin sama aikin zuciya ne. Kamar girman kai a zuciya take, riya a zuciya take. Saboda haka in ka yi riya, ba wani abu ne za ka yi a gaba ya ce ai ga mai riya ba. A zuciya ne, ka nemi yadda mutane a cikin aiki shine riya.
To Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da abin da ke kai kawo a cikin zukatanmu. Shi ya halice mu daga babu, me yasa ba zai sani ba? Kafin ya halice ka ya san abin da zuciyarka za ta kawo. Kafin ya halice ka ya san me za ka samu, me za ka rasa, yaushe za ka mutu, a ina za ka mutu. Allah ya riga ya gama sani. Saboda haka kai an kawo ka duniya, kawai an kawo ka ne kai abin da aka sakhara ka saboda shi, sannan ka koma gidanka na ƙarshe. Allah ya ce idh yatalaqqal mutalaqiyani, kuma ka tuna lokacin da masu haɗuwa biyu suna haɗuwa, yaltaqiyan, wato mala'iku kenan guda biyu. Yatalaqa, at-talaqi shine karɓa abu, fatalaqa Adamu min rabbih kalimat. Almutalaqiyan su ne mala'iku guda biyu da suke karɓan abin da ke fitowa daga dan adam. Duk abin da kai magana suna rubutawa, abin da ka aikata suna rubutawa. Anil yamini wa anil shimali, ɗaya a hannun dama, ɗaya a hannun hagu, suna rubuta abin da ke fita daga ɗan adam. Wayannan mala'iku guda biyu, idan mutum ya aikata alkhairi kamar yadda hadisi ya nuna, ɗaya an wakilta shi a aikata alkhairi na dama kenan, ɗaya an wakilta shi a aikata sharri na hagu kenan. To na dama idan ya ga aka aikata aikin alkhairi bai bukatan shawara, take zai rubuta mai kyau guda 10. Amma na hagu fa, idan ka aikata aikin asha, na hagu ba zai rubuta ba sai ya shawarci na dama. Gashi ya aikata mummuna aiki, in rubuta sai ce a ka saurara mishi ko zai tuba. Za a ɗan jinkirta maka, in baka tuba ba sannan za a ce a rubuta mummuna aiki guda ɗaya. Ka duba alkhairi kana yi, take za a rubuta 10. In kuskure ne ko kuma mummuna aiki, ɗayan ma sai an jinkirta kuma sai an nemi shawara. Shi ne ke cewa in hamma bi hasanati fa amilaha kutiba lahu 10 hasanat. In ka yunkura ga aikata kyakkyawan aiki sai ka aikata, bari in yi sadakar naira 10, sai ka yi sadaka, Allah zai rubuta ka yi sadakar naira 100. 10 ka yi sadaka, Allah zai rubuta ka yi na 100. To amma idan ka ce bari in yi cacan naira 10, sai ka yi cacan, to ba za a rubuta laifin ba, sai an saurara ko za ka tuba. In baka tuba ba sai a rubuta ya yi cacan naira 10. Sai ne ce wa in hamma bi sayyi'atin fa amila kutibat sayyi'atun wahida, wa in hamma bi sayyi'atin fa lam ya'malha, a nan ma kutiba lahu hasana. In ka ce bari ka yi mai kyawu sai baka samu kayi ba, za a rubuta mai kyawu ɗaya. In ka yi mai kyawun za a rubuta 10. In ka yunkura ga mummuna sai baka yi ba, za a rubuta kyakkyawa ɗaya. In ka yi za a rubuta mummuna ɗaya. Matakai nawa kenan? In ka yunkurin mai kyawu ɗaya za a rubuta ka aikata mai kyawu 10. In ka yunkura mai kyawu ɗaya baka aikata ba mai kyawu ɗaya, ya zama 11. Ka yunkura mummuna ɗaya sai baka yi ba, za a rubuta mai kyawu ɗaya, ya zama 12. In ka yunkura mummuna ɗaya sai ka aikata mummuna, za a rubuta mummuna ɗaya. A nan 12, a nan ɗaya. To amma ya za a yi kuma kana da 12 da ɗaya, 12 da ɗaya, sai ɗaya ɗayan nan ya rinjayi 12 biyun nan? A haka kai baka san cewa ka cancanta ka je wuta ba? Shine ake cewa la yadkhulu ahadun an-nara illa wa huwa ya'lamu anna an-nara awla bihi min al-janna. Ba wanda zai je wuta face sai ya tabbatar wa kansa cewa kai shi fa inda zai yi adalci gara ya je wuta, saboda muni ayyuka. Yanzu an ce idan ka yi tasbihi ɗaya za a rubuta 10. Nawa cikin mu yau suka yi tasbihi? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Nawa suka yi? Amma nawa suka yi ihu da surutu da musu, wani ma zagi da ashar da azumi a baki. Allah madaukake ce to ya talaqqal mutalaqqiyan raqibun atidun kenan ko? Anil yamini wa anil shimali qa'id, sai ya ce ma yalfidu min qawlin, da dai mutum ba zai furta wata kalma ba, da dai ka furta, illa ladaihi raqibun atid, face tare da shi akwai raqib mai tsaro, yuraqib, atid mai tanadawa.
Zai tanada ya kiyaye. Duk abin da ka faɗa ana rubuta. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Haka mala'iku suke rubuta. Inna rusulana ladaihim yaktubun. Manzanninmu suna rubutawa. Hirar da kai, comment da kai, ƙaryatawa da kai, duk abin da kai su rubutu ne nasu. Sai yaushe? Sai ran kiyama. Suna rubutawa, suna rubutawa, ana tara. Ran da mutum zai tashi a kabarin sai fita, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Kowa shi'uminsa yana nan tare da shi. Wa nukhrij lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Ran tashin kiyama zai tashi gashi nan littafi tare da shi. Iqra kitabak, karanta littafinka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yau ka isa kai wa kanka hisabi, kai za ka yi wa kanka hisabi. Karanta, na yi sallah dare kaza, na yi ƙarya rana kaza, na ci abincin wani da ƙarfi, na yi yaudara, na yi sadaka, na yi, na yi, duk ga suna. Sai mutum ya yi mamaki, ta yaya wani abin da shi ƙanƙani ne bai ɗauka za a rubuta ba, amma gashi. To fa a nan kuma wa yaquluna ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Mutane sun tadda abin da suka aikata a halacce, a rubuce. Yau in kayi za ka yi deleting, a'a za a goge takardun, za a kashe, a'a za a sa a bola abin nan aje a kona, a'a file din za a goge wa'annan a yi backdating wa'ancan a rubuta, a'a cikin laptop ne, a cikin waye ne, za a kona kwamfutar ma, a sa gobara a ma'aikata, a je da dare wuri ya ƙone, auditors ba su samu labari ba. In an fara bincike sai a kawo cikas, a yi barazana ga wanda zai yi binciken, za a kashe shi ko ma a kashe shi. Duk kuna yi, Allah yana kallon. Wallahi sararin iskan da ke tsakanin saman nan ya isa ya ba da shaida a gaban Allah, balle gaban ka kai dan adam. Mun ji a ayar Yasin ko gabbai za su ba da shaida a gaban Allah. Ba za ka bar gabanka dai ka je ka sabi Allah ba. Da hannayenka za ka je, da ƙafafuwanka za ka je, da idonka za ka je. Kudin da ka ƙara, kuɗin da ka rage, sunayen da babu da kasa, kuɗin da ka dinga zarewa a cikin bel. In an ce ga kuɗi ka kai wa wani, sai ka cire a cikin wannan bel, ka cire biyar a cikin wannan bel, ka cire uku a cikin wannan bel, ka cire biyu a cikin wannan. Wani da haka yake kuɗin cewa. Wa inna alaikum kiraman ya'lamuna ma taf'alun. Suna rubutawa, abel kaza ya cire kaza, abel kaza ya cire kaza, kuɗin da aka aike shi ya kai wuri kaza ya cire kaza. Duk za a buɗe ga file a tara. Me zaka ce akan wannan? Ba yadda zai yi. In kuma wato rashin rabonsa ya ƙaru, sai ce kai wannan bai aikata ba, mala'ikun ne suka rubuta masa. Dama duk wanda aka rubuta abin da ya aikata a gaban Allah ran tashin kiyama, idan aka karanta sai Allah ya ce ya kai bawana, akwai wani abu da kake inkari ne a cikin wannan? Ka ƙarshen adalci. Akwai wani abin da baka yadda ba ne? In ka sa suka ce ya Allah na yadda, na yi laifi. Allah ya ce to ni na rufa maka asiri a duniya, shiga aljanna ta. Wani kuma zai ce ya Allah ni ban yadda ba, mala'iku ne suka rubuta mu. To wa kake so, shaidar waye zaka yadda? Yau ni bana yadda shaidar kowa sai gabbaina. Gabbanka eh to a toce bakin gabbai su ba da shaida. To wani abin da ma ba ambata ba gabban sai su cire. To sai yaya kuma? Sannan sai a bar bakin. To gashi gabbanka sun ba da shaida, har yanzu me zaka ce? To a nan fa maimakon yayi nadama kuma zai zargi gabban.
Lima shahidtum alaina? Me yasa kuka ba da shaida akan mu gaban Allah? Ba ku san cewa wuta za a je ba? Mun sani, amma an taqana Allahu alladhi antaqa kull shay. Allah ne ya furtar da mu wanda ke furtar da komai. Komai in Allah ya ce yi magana zai yi magana. Harshen ka sai yayi magana. Ka yi gwalo ne? Ka ɗanɗana ne? Kunninka, hannunka, cikinka, abin da ya ci na haram zai ba da shaida. Takun da kai ina ka je za su ba da shaida. Ma yalfidu min qawlin min nakira, duk kalmar da zaka faɗa, illa ladaihi raqibun atid. In baka su mala'iku su rubuta, to kar ka faɗa, amma in ka faɗa su rubuta. Raqibun atid. Ba wai wannan ne raqibun wannan atid sunan shi ba, a'a, aikin su ne, mala'ikun ne raqibun atid, dukkan su ne aikin su haka. Ba wai ɗaya sunansa raqibun ɗaya sunan, amma ɗaya munkarun nakirun, wannan masu tambaya a cikin kabari. Hadisi ne ya fayyace, ya ce yuqalu li ahadihima munkarun wa lil akhari nakirun. Wannan sunayen su ne, munkarun da nakirun. Amma raqibun atidun din ba wai ɗaya ne raqibu ɗaya atid ba, kowannen sa raqibun atidun, rannu ma raqibun atid. Ma yalfidu min qawlin, na'am.
وجاءت سكرة الموت.
A hakan nan ba mutum yana aikatawa, yana faɗin abin da yake faɗa, ana rubutawa, har a kai ga lokacin da waja'at sakratul maut bil haqq, sai ga magagen mutuwa ya zo da gaskiya. Ɗimuwar mutuwa sai ta sauka wa mutum. A'a, kana lafiya ne zaka mutu, lokaci ɗaya sai ga mutum ya birkice ya canza. Yana magana sai ya ji harshen yayi nauyi, magana ba ta fita. Har za a tambaye shi, wane ya muke ji muryarka ta canza? Sai ce ni ma ban sani ba, muryar ta canza. To lokacin da ya fara ganin mala'iku kuma ba zai iya yi magana ba. Shi yasa ba wanda zai ce ga yanayin mala'iku ga shi kaza, kafin su zo zai yi magana. Yau fa ina ganin za mu yi baki a gidan nan, ku gyara gidan nan, ni fa ina ganin yau ba zan kwana cikin ku ba, ni fa kaza kaza. Wani ma zai yi wasiyarsa. Wani yana rasuwa sai ya fashe da kuka. Sai ɗaya daga cikin ‘ya'yansa na wajen sai ce, baba me yasa kake kuka? Ya ce abin da zai tinkare ku bayan mutuwa ta shi nake wa kuka. Sai wannan ya bashi ko ta bashi kalmar shahada. Ana bashi kalmar shahada yana karɓa sai ya mutu. Kaga alamu ne ya ji. To wani kuma fa kawai yana zaune haka sai aga idon ya kafu, mala'iku sun gama aikinsa, babu, ya riga ya mutu. Wane shiru, wane shiru, kun yi haka haka shiru, babu, ya tafi. Ire-iren mace-mace mutane sun bambanta. Wani zai mutu cikin ruwan sanyi, wani zai mutu da jin zafi. Ba don mutum ya ji zafi ba ne cewa za a yi ya cika mu da mummunan cikawa. Don hadisi ya nuna Allah idan yana so ya gafarta wa bawa zai ɗora masa cuta. Idan lokacin ajalinsa ya zo, in ba a gafarta masa zunubi gaba ɗaya ba, sai a tsananta masa zafin mutuwan, sai a gafarta masa gaba ɗaya. Saboda haka idan kaga mutum yana wahala mutuwa, kai dai ka yi masa addu'a, ka yi masa, ka ba shi kalmar shahada. Babu lahi ana karanta suratu Yasin, iqra'u ala mautakum Yasin, ku karanta matattunku Yasin. Wannan ga wanda yana da rai zai mutu ne. In ku ga alamun mutuwa ku karanta Yasin, ko Allah zai sauya masa zafin mutuwa. Ba wai ga wanda ya mutu ake karanta Qur'ani ba. Yanzu wasu suna yi, in mutum ya rasu sai a zo a tara a masallaci ana ta tilawan Qur'ani wai kafin lokacin jana'iza. A'a, wani hanya ne na source of income. Hanya ce dai a yi waɗanda suka yi a ba su abu, amma babu shi a addini. Ba a taruwa a karanta mamaci Qur'ani. Qur'ani ya sauka ne don aiwa masu rai wa'azi, ba matattu ba. Litunzira man kana hayyan, wanda yake da rai za a yi ba gargaɗi, amma wanda ya mutu sai dai a ce Allahumma ighfir lahu warham. Wa ja'at sakratul maut bil haqq. Ka sawwara irin wannan lokacin da mutuwa take sauka, kana barin duniya kana tafiya lahira, ka tara ayyuka na asha, Ka gina gidaje, ka tara dukiya, ka yi komai, lahiran ka fanko. Ka je ka fada wannan ramin. Ka tuna da wannan lokacin, ka sawwara shi. Ga matanka, ga 'ya'yanka, ga danginka, duk sun taru. Suna cewa a yi mar kaza, a yi tofa masa, ina likita. Suna cewa man raqa, ko ina mai tofi. Wa zanna annahu al-firaq waltaffati as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Sai dai kuma matsalar fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Awla laka fa awla thumma awla laka fa awla. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda? Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fa khalaqa fa sawwa فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ سبحانك اللهم. Lokacin mutuwa sai ka ga mutum ya yi collapsing, duk hayaniyan da yake yi, iya karya hulan ne, iya sa glass ɗin ne, iya kama steering ne, duk abin da ka iya babu shi. Da za a bashi alkalami ka rubuta, sai alkalamin ya faɗi a hannunsa, jikin ya sake. Hakan nan mutum zai tafi lahira yana gani, yana kallon ‘ya'yansa suna kallonsa. Falaula idha balagatil hulqum wa antum hina idin tanzurun. Lokacin da rai ya zo nan gargara kuna kallo, Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Mun fi kusa da shi sai dai ba ku gani. Mala'iku suna nan zaune gaban shi, sai shirin zalere suke. Falola in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. In ba ku masu wa'anda za a saka musu ba ne da abin da suka aikata, kuma yadda shi mana an za ku iya. Za ku yi mai da shi? Sai raka shi lahira. Duk masoyinka babu kamar iyayenka, babu kamar ƴaƴanka ko matanka ko abokanenka ko ƴan uwanka, suna gani za ka tafi, ba wanda zai hana. Waja'at sakratul maut bil haqq. Sai zafi kake ji, ina jin zafi, ina jin zafi, ai mun kaza, a kawo mun wannan, ina wane yau ba zai zo ba ne, don ka san zaka tafi ka bar su. To irin wannan yanayin ya kamata waɗanda suke da mutane mara lafiya ko waɗanda suke magagen mutuwa ba tashin hankali za ku yi ba, ba yadda kuka iya mutuwa zai yi. Ana so ku bi abin da sunna ta karantar, ku ba shi kalmar shahada. Amma sai kaga duk hankalinsu ya tashi, a kawo likita, a je a ɗauko mota a kai shi asibiti, gaje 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 an ɗauke shi an sa a mota ana tafiya asibiti, direba ka gudu, sai gashi ya mutu. Ba ku ba shi kalmar shahada ba. Kuma nasihata ga nurses ko likitoci, waɗanda idan suka ga magagen mutuwa ga mutum, maimakon su cewa mutumin ka je ka sayo magani, wanda su sun sani a irin yadda suka kware a aikin, wannan alama ce ta mutuwa. Maimakon ku gaya mutumin ya yi haƙuri ya ba su kalmar shahada, dokan aikin ku za a iya karya shi, dokan Allah ne a wajen. Ba wai sai za ka yi mutumin naka fa ba zai tashi ba zai mutu ba, haka za ka ce masa ba. A zamanka na musulmi yanayin nan ku dinga ba shi kalmar shahada, ko zai yi addu'a ko Allah zai kawo mishi sauƙi a jikinsa ko ya samu lafiya. Amma dai ka yi hikimar da za ka ba da kalmar shahada. Sai mutum ya furta kalmar shahada sai ya mutu ya samu riba wacce take ba ta da iyaka. Amma sai ga mutum an ga alamar mutuwa, wai in mutumin ya tsaya wajen wai tashi hankalinsa zai karu, sai a rubuta masa wani magani wanda ma ba a buƙata, ka je ka sayo, ya je ya sayo ya zo, mutuminsa ya mutu, kuɗinsa ya mutu. Wannan bai yi ba. Kuma nasi suna da dauri babba a nan, za su yi da'awa. In ka ga mutum zai mutu, ka ba shi kalmar shahada, ya mutu da imani, ba karamar riba za ka samu ba. Ka ba shi kalmar shahada ya mutu da imani. Wani ya ce ko ba musulmi ba? Eh, ko ba musulmi ba ka kira shi in Allah ya datar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya ga ba yahude zai mutu, ya ce qul la ilaha illallah.
Yaro baban shi ya ce ka ansa wa baban kasa. Bai hude ya furta kalmar shahada. Amin annabi Abu Talib zai mutu ba imani, annabi ya zo yana cewa ya am qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Allah bai dadar da shi ba, shi bai samu ya faɗa ba, ya mutu akan kafircinsa. Kowane addini yake zaka gabatar masa da musulunci. Lokaci ne na mutuwa, ana so ya mutu da imani. Ko da za a yi rigima bayan mutuwansa din, a'a mu ne za mu binne ko ne za ku binne, su je su binne din, ba dai ya mutu da imani ba. Ko tsire za a yi da shi aje a yi, ya dai mutu da kalmar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Barra bin Azib radiyallahu anhu yayi bayani, idan mutum ajalinsa ya zo lokacin mutuwa, dab kafin mutuwar mala'iku za su sauko. In ɗan aljanna ne mala'iku za su sauko masu fararen kaya, za su zauna iya ganinsa su cika gidan gaba ɗaya, suna jiran mala'ika mai karɓan rai zai zo. Sannan tuka mai karɓan rai zai zo, shi ma zai zo da wani likafani, wani tawul mai kamshi daga aljanna. In ya zo sai zauna a wajen kansa, ya ce ya ke wannan rai tsarkakkiya, ki fito zuwa ga ubangijinki, ila maghfiratin min Allah wa Ridwan. Sai wannan rai ya fara fitowa cikin sauƙi, kamar yadda in ka karkata ruwa a buta ya yake zubewa, akwai wahala, haka ran zai fita su sai ya fada kan wannan tawon ɗin yana kamshi, sai a tafi da shi sama. Za a je sama ta ɗaya, mala'ikun su tambaya wannan waye ne, sai an baice shi da sunan da ya fi so, ai wani ɗan wani ne, a gaskiya ya kyauta, ya mutu da imani. A je sama ta biyu a yaba masa, ta uku a yaba masa, har ta bakwai, hatta yasilu ila sama'i allati fiha Allah. Za su isa ga Allah, Allah zai ci a aiduhu ila al-ardi, kuma yadda shi ƙasa, can na halicce su, can zan kashe shi, can zan mayar da shi, a can kuma zan cire shi. Za a dawo da shi, ana dawowa kuma gashi ana shirin jana'iza, sai gashi nan an je an kira masu wanka, an ɗauki gawa, an sa duk abin da kuke da jikin yana kallo. Haka za a gama, ana kuka, ana ihu, ana me, duk yana gani. Saboda ran mumini ne, yana so a kai shi gidan shi da wuri. In kana salihan fa taqulu qaddimuni qaddimuni. In mutumin kirki ne zai ce ku gabatar da ni, ku gabatar da ni. In mutumin baza ne zai ce ya wailaha aina yadhhabuna biha, ya kai tunsa ina za a kai shi. Halittu duk za su ji banda mutum da aljanna. To haka ran zai tafi ya dawo har a gama a ji a binne shi. Ana binne shi a cikin kabari, za a sa ran a jikinsa. Mala'iku su zo kafin wannan masu tambaya, mala'ika ɗaya zai zo da kyakkyawan siffa, zai ce waye kai, fuskanka fuskan wanda yake zuwa da alkhairi ne. Sai ce aini ne aikinka mai kyawu ɗin, ba zan rabu da kai ba. Masu tambaya za su zo tambayar cikin sauƙi, waye Ubangijinka? Allah. Me addininka? Musulunci. Me za ka ce game da wannan da aka aiko shi cikinku? Ma taqulu fi rajuli fi hadha ar-rajuli alladhi bu'itha fikum. Me za ka ce game da wannan mutumin? Sai ya ce huwa rasulullah, shi manzon Allah ne. Sai a ce lalle ka sani. Sai a buɗe masa windon wuta, gidan wuta, sai a ce to da ka kafircewa Allah da ga makomanka. Sai a rufe. Sai a buɗe masa windon aljanna, sai a ce to ga gidanka na. Yana ganin gidansa sai ce rabbi aqimis sa'a, Allah ka tada kiyama don in je gidana. Za a ce ba yanzu ba ne, num naumatal arus, kai bacci irin na angwaye. Anan zai kwanta. To sanyin aljanna yana zuwa masa, dausayin na zuwa masa. Duk tsawon shekarun da zai a cikin kabarinsa har zuwa tashin kiyama, inda za a tada shi a ce yaushe ka kwanta yaushe ka tashi, zai ji kamar kama baina salati zuhri wal asr, kamar tsakanin sallar azhar zuwa sallar la'asar, saboda ni'imar da ke ciki. Idan tashin kiyama dama yana tashi cikin ni'ima, kai aljanna kai tsaye. Amma wanda yake kafiri fa, wanda yake fajiri fa, wanda bai bauta wa Allah ba, wanda yayi wa Allah tarayya, wanda ya canza addinin Allah, to lokacin da mutuwa za ta zo masa zai ga mala'iku baka kikirin, sai ga hankalinsa ya tashi, ya juya nan su zai gani, ya juya nan su zai gani, ya rasa yadda zai, hankali a tashe.
Sai ga mala'ika mai ɗaukar rai zai zo da sarkoki na wuta. Zai ce da wannan ran, ke kazamar wannan ran, ki fito zuwa fushin Allah. Ran sai ya nemi ɓuya a jikin, sai a zaro shi da ƙarfi kamar yadda ake zaro, wato ake zare karangiya a cikin gashi da yake jiƙaƙƙe, haka za a zare, duk jikin zai masa ciwo. Ana zare shi, za a naɗe shi a wannan sarkar, za a ɗaɗɗaure shi, yana wari, haka za a tafi da shi sama. Ana jin wari za a ce, waye wannan mutumin banzan nan? Ai shine wane kaza kaza. Za a kira shi da irin sunan da bai so ma a kira shi. Haka har aje ga sama ta bakwai. Allah zai ce kuma yadda shi. A na muminin zai ce a'idu abdi, kuma yadda bawana. A wannan kuma zai ce kuma yadda shi. Babu idafa na tashrif ɗin. Sai a mayar da shi ƙasa. Zai zo shi mai zai ga duk abin da za a yi da jikin, har a zo a binne shi, a sa masa ran. Mala'ika zai zo, wanda zai zo aikinsa zai zo da mummunan siffa. Yana ganin zai ce, kai waye kuma fuskanka kamar fuskan wanda yake zuwa da sharri ne? Zai ce, ai ni ne mummunan aikin da kake aikatawa a duniya, ba zan rabu da kai ba. Mala'iku masu tambaya za su zo su yi masa tambaya. Za a tambaye shi game da Allah Ubangijinsa, zai ce bai sani ba. Ha ha la adri. Ha ha, malamai suka ce yana tunanin ya faɗa ne, yana so ya faɗa. A duniya ya ji an faɗa, ya faɗa, amma ba da ilimi ba, ba da imani ba. Saboda haka zai yi ƙoƙarin ya faɗa, ina ba zai faɗo ba. Ina masu talƙini akan kabari? Mutum ya mutu, kun je kun zauna akan kabari, ya Abdallah, ya Abdallah, uzkur ahda alladhi qad kharajta alayhi min ad-dunya wa hiya shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa idha sa'alaka al-malakani karimani azimani an rabbika wa nabiyyika wa dinika faqul lahumma Allahu rabbi wal islamu dini wa Muhammadu nabi. To ka faɗa, tsakaninka da shi ƙasa inci nawa? Innaka la tusmi'ul mauta. Qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Ya za ka yi ka jiyar da wannan? Abinda Allah ya yarda su ji shine za su ji, ba abinda kai kake so su ji za su ji ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa innahu la yasma'u qar'a ni'alihim. Takun takalmin su za a ji. To tunda zai ji shikenan, bari in karanta masa. To yanzu idan bai ya sallah ka karanta masa zai amfani? Idan bai bauta wa Allah da ilimi ba zai amfani? Idan ya zama mai sihiri da tsafi da shirka da me zai yi amfani? To malam, kai da kake karantar da mutum akan kabari, me yasa ba karantar da masallacin ka ba? Ba yana sallah bayan ka ba? Hankali kawai. Saboda haka wannan ba shine abin da annabi ya koyar ba. Annabi abin da ya koyar, idan aka binne gawa, yana tsayawa kan kabari yana cewa istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ku nema wa dan uwanku gafara, ku roki Allah ya tabbatar da kalmarsa, domin shi yanzu haka ana tambayansa. Don mala'iku za su zo su ce masa waye ubangijinsa, zai ce bai sani ba. Addininsa bai sani ba. Annabinsa zai ce bai sani ba. La daraita wala talaita, baka sani ba, baka yi karatu ba. To fa a nan ƙasa za ta matse shi hatta ta talifa adla'u, ƙasusuwan haƙarƙarin za su shiga tsakanin juna su matse shi, su za su nuna masa akan mu baka bauta wa Allah ba, yau za ka ɗanɗana. To irin wannan mutum zai ji in bai yi imani ba. Ɗan uwa, ko ba komai, ka sawwara ka rasu a gidanka, ya matanka za su kasance? Yadda za ka san wannan, ka je wani gidan da aka yi rasuwa, mai gida ya rasu, ka kalli yanayin matansa, yanayin 'ya'yansa, yanayin gidansa, yanayin motocinsa, dukiyarsa, duk ba su san shi ba. Kaɗan ɗin mata da 'ya'ya su yi kuka na ɗan lokaci, daga nan kuma a yi kokowa akan gado. Ko ba shi ne ba? Kana mutuwa, wani in ya san wasu takaddunka na wani gidaje zai ɓoye, wani kuɗinka a wani wuri za a ɓoye, wanda yake da makullinka zai je ya buɗe ya ɗibi abin da zai ɗiba.
Kana mutuwa kafin a binne ka, a nan za ka san shirin dukiya. In baka yarda ba ka gwada, wata ran ka tara makudan kuɗi ka ajiye a gefe, ka nuna ka mutu. Ba kowanda ya yi haka ba kamar wasa, sai ga matar ta zo tana ta ɗiba dukiyar tana ɓoyewa. Mutane imaninsu fa yana nan a baki ne, duk kana fama a kansu ba dare ba rana, amma kana mutuwa wai an zo ana koko akan gidanka. Ranka fa ya tafi ga Allah, ba a san halin da kake ciki ba, ba san wani irin tambaya Allah zai maka a kabari ba, ba san wani irin zafin mutuwa ka ji ba, amma an tashi ana koko akan ni zan ɗauki wannan mota, ni ba zan yadda ba, ni wannan ba zan yafe ba, ni gida kaza za a bani. Aka kawo wani gado na wani da ya rasu, abokanan shi ne ma suka haɗa kai don baya da wani tsaye. Abokanan suka ce to in muka bar dukiyar wane zai salwanta, bari mu haɗa mu kawo a raba musu. Aka kawo aka raba gado, sun zo ta wajena aka raba aka kai musu. Sauran duk sun yadda, aka je aka raba. Kawai ina tafiya a mota fa, ina tafiya sai gashi na ana fif ana bi na da ƙarfi, ana bugun gwangwanin mota bam bam. Na ce me ya faru? Na duba ta miro, ana fif ne ake dukan mota. Sai na fakin na tsaya, aka sauka aka zo mace da namiji, sai aka cire min takarda, wannan gadon kai ka raba? Na ce eh. To ba mu yadda ba. Na ce to ai ku je wurin wanda suka kawo mana, ku je wajen waɗanda suka kawo a raba, in ba ku yadda ba ku je ku ce musu ba ku yadda ba, sai ku je wurin kotu ko wurin waye ku je ku yi yadda kuka so. Ka duba, ba wai mutumin ya mutu ba zafin shi ake ji ba. Wata ma tana sauri bayan ya mutu din ta je ta auro wani, ta je ta ajiye shi a gidan wanda ya mutu. La ilaha illallah. Mutuwa akwai fallasa. Kai shekaru kana gina gida, wani shekara 8, wani shekara 10, wani albashinsa da bashinsa da na ƙaryan da na gasken duk yasa don ya huta da wahalar gidan haya. Ya zo ya shiga gidan bai jima ba ya mutu. Shikenan sai kuma ita ta je ta dubo wani ta zo ta aje a gidanka, a ɗakinka, a kan gadonka da matarka da ka mutu ka bari. Ba wai haramun muka ce ba, amma da zafi. Ya dangin wannan mijin za su ji? Amma wasu ɗin yin hakan shine alkhairi, domin idan mutum zai iya tattaro marayun ya kula da su, ya tsaya a kansu, ya ba su tarbiyya, da namiji da ba namiji akwai bambanci. Mutuwa akwai fallasa. Yau an fi ƙarfin komai, amma lokaci ɗaya zai zama komai ya fi ƙarfin ku. Kana mutuwa janareton gidanka ba zai tashi ba don ba mai zuba mai. Komai ya canza. Makarantu masu tsada, a'a ba mai arhama ba za a samu, sai a ce a kai su makarantun gwamnati na kyauta. Da ku a mota da direba, direba yana jiran yara su fito a sa su mota a tafi. Yau sai dai su taka da kafansu don babansu ya mutu. Mutuwa kenan. To wannan abun yana nan gabanmu, yana tare da mu, muna gani amma ba ma wasuwa. Waja'at sakratul maut bil haqq, sai ga magage mutuwa ta zo. Haka ne? Allah ya ce zalika ma kunta minhu tahid. Wannan shine abin da kake kaucewa, kana gudu kar ya same ka, to yau ya same ka. Magagen mutuwa. As-sukra, as-sukru shine wani abu da zai shiga tsakanin mutum da hankalinsa ya ɗauke shi, kamar giya da idan mutum ya sha sakran ba ya zama cikin maye, ai hankalin ne ya gushe ya bar inda yake. To wannan zafin abu zai sa, buguwa na giya zai sa. To wannan muna maganan zafin mutuwa ne. Ana jin zafin mutuwa, shi yasa Amr ibn al-As radiyallahu anhu yana tambaya idan ya ga mutum kamar zai mutu zai ce ya kake ji, ya kake ji? Sai gashi ya zo zai mutu, sai dan shi ya ce ya baba, ka cika tambayan mutane a lokacin da suke mutuwa ya suke ji, Kai kuma ina ga kamar kana yanayin nan, ya kake ji? Sai buɗe baki sai ce ajiduni ka anna sama qad intabaqat ala al-ard. Ina ji na kamar sama ta faɗa kan ƙasa. Wa ajiduni ka anni atanaffasu min suqfil ibra. Ina ji kamar ina numfashi ne a hujin allura, numfashin ya matse. Wa ajiduni wa ka anni usfurun ala miqlati zaitin la huwa yatiru fayastarih aw yamutu fa yatiru fayanjuwa aw yamutu fayastarih. Yace ina ji na kamar tsuntsu ne yana kan tafasasshen mai, shi bai tashi ya kuɓuta ba, shi bai mutu ya huta ba. Wannan abin da zai iya sawwarawa ne ya faɗa, don idan aka bayyana mala'ikun dama ba zai yi faɗo ba. Shi da wani ya rubuta wani littafi al-muhtarirun. Akwai littattafai da yawa da aka rubuta, akwai sakaratul mauti wa shiddatihi, magagen mutuwa da tsananinsa, irin waɗanda suka ji zafin mutuwa. Akwai kuma littafi mai suna al-muhtadirun, waɗanda suka zo gargara lokacin mutuwa me suka faɗa, irin su Abdullahi dan Abbas yana cewa a'udhu billah, ina neman tsari daga Allah akan safe da yammacinsa ina cikin wuta. Yana tsoron kare shiga wuta. Akwai waɗanda suka ji daɗin duniya, duniya ta yi wasa da su. Akwai wanda ake cewa mala'ikun mutuwa ma sun zo musu da siffar mutane bayan sun ji daɗin duniya. A cikin wannan littafi na karanta shi da jimawa, amma yanzu ban da littafin sakaratul mauti wa shiddati a ciki. Wani ya tara dukiya, ya ji daɗi, ya yi gine-gine, sai da ya gama kayan jin daɗinsa gaba ɗaya, yana cikin ƙaton falonsa, ga dukiya a gabansa yana kallo, sai ke magana da zuciyarsa a ransa cewa ya ke raina, don ke na tara wannan dukiya, ki ji daɗinki. Sai mai gadi ya zo ya ce wani yana sallama, ya ce ba shi izini ya shigo. Ya shigo, ya ce waye kai? Ya ce ni ne malakul mauti, ni ne mala'ikan mutuwa. Me ya kawo ka? Na zo in ɗauki ranka. Ka saurara. Ya ce a babu, lokaci ya yi. Sai gawa aka bari, ga dukiya, ga gida mai kyawu, ga kuma gawa. To wannan in ma hakikatan ne, in ma khayal ne, ma almara ne aka yi, ai haka ɗin hakikan yana faruwa. Allah zai ce zalika ma kunta minhu tahid. To hana nan bayan mutuwa kuma wa nufikha fi sur, haka za a yi busa a cikin ƙaho. Allah ya ce zalika yawmul wa'id, shine nafhatul akhira kenan, nafhatul thaniya. Fa idza nufikha fi sur nafqatun wahida wa humilat al ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'at al waqi'a wa inshaqqat as sama fa hiya yawma idhin wahiya wal malaku ala arja'iha wa yahmilu 'arsha rabbika fawqahum yawma idhin. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun wa ashraqat al ardu bi nuri rabbiha. Wannan shine wato busan da za a yi. Wa nufikha fi sur dhalika yawmul wa'id. Wannan shine ranar alƙawari na narko. Alwa'id alƙawarin azaba ga wanda suka bata cewa Allah. Na'am.
وجاءت كل
Allah madaukake ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahida. Waja'at kullu nafsin, kowane rai ya zo gaban Allah ran tashin kiyama, ma'aha tare da wannan ran akwai sa'iqun wa shahida, mai korawa da mai shaida. Mala'iku suna kora mutane zuwa filin mahshar. Yawma idin yattabi'una ad-da'iya la iwaja lahu wa khashi'at al-aswatu lir-rahmani fala tasma'u illa hamsa. Ana bin mai kira, ku je zuwa ardal mahshar. Mala'iku suna koron ku ta baya, a gaba suna kira. Ba wanda zai karkata, ba wanda zai ce bari in huta, ba wanda zai ce ni ban shirya ba, ni sai na ga iyayena za mu tafi, ni sai na ga wanda ya ce sai na bi shi zan shiga aljanna sannan mu tafi. A'a, yattabi'una da'iya la iwaja la, ba karkata. Duk muryoyi sun kaskantu, ba abin da zaka ji sai motsin tafiya su na kafa, amma ba za ka ji muryar kowa ba. Kowa tunaninsa ya naɗe rekodin ɗin abin da ya yi a duniya, yau a wanne za a tambaye shi, wanne za a bashi. Wa nufikha fi sur dhalika yawmul wa'id.
Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Allah ya ce laqad kunta fi ghaflatin min hadha, da hakika ka kasance cikin gafala min hadha, daga wannan abin da ya same ka yau. An ce maka akwai lahira, akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai kaza, kana cikin gafala, ka gafala kamar baka yadda ba, haƙiƙa ne amma kun mai da shi kamar ƙarya. To yau kuma fakashafna an ka ghita'ak, mun kwaranye maka, mun yaye maka wannan rufin da ke cikin idonka, yana yanan nan da cikin idonka da ya hana ka ganin lahira haƙiƙaninsa, yau mun yaye. Fa basarka yawma hadid, yau idonka sun zama ras, sun zama da haskensu da kaifinsu, kana hangan komai, ba abin da ke koya gare ka. Fa basarka yawma hadid. Na'am.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Wa qala qarinuhu, sai qarininsa zai ce, wato al mala'ika, mala'iku din, al malaku al muwakkalu ilayhi, wannan qarin na farko din mala'ikan da aka wakilta a gare shi, bi kitabati ma yasduru minhu, wanda aka rubuta wakilta shi ya rubuta abin da zai fita daga gare shi. A can mun karanta ma yalfizu min qawlin ba illa ladayhi raqibun atid. To wa'annan su ne qarin, mala'ika mai rubutu zai ce hadha ma ladayya atid, ga abin da ke wajena a tanade a shirye tsaf, abin da ya aikata. Za a kai mutum kotu, ba za a rubuta statement nashi da abin da ake zargin shi da bincike tsaf za a rubuta ba. A je a kai wa kotu, alkali za a ce to ga abin laifinsa kaza kaza kaza, sannan a saurari hukunci. To mala'ika ya riga ya naɗe gaba ɗaya, zai je tare da wannan bawa, zai ce to ga abin da ke waje na a tanade. Za a buɗe abin duk ba kyau. Da ganin ba kyau ɗin sai Allah ya ce alqiya fi jahannam, ya kuma mala'iku ku jefa zuwa cikin jahannam kulla kaffarin anid, duk wani mai tsananin kafirci, mai taurin kai ga Allah, mai butulci, ku jefa shi wuta. Manna'in lil khairi, mai yawan hani ga aikata alkhairi, bai so ya ga mutane suna yin alkhairi, duk hanyar alkhairi sai ya toshe. Mu'tadin, mai wuce iyakan Allah, murib, mai shakku, bai yadda da Allah ba ko bai yadda da sakayya ba. To yau a jefa shi wuta ya je dandana. Har yanzu ga daga siffarsa, alladhi ja'ala ma Allah ilahan akhar, shine wanda ya sanya wani abin bauta tare da Allah, yana bautawa wani tare da Allah. Ya ce ya yadda da Allah, amma akwai abin da yake ganin zai bashi arziki, akwai abin da yake ganin zai bashi haihuwa, akwai abin da yake ganin zai bashi, wato zai bashi mata ko kuma ya zauna da matarsa a gidansa. Wannan abin da ake haɗe-haɗen nan da ake yi duk ja'al ma'allahi ilahan akhara ne. Ko a ce sai an fitar da wata a gida, ya za a yi? Sai an yi binne-binne, sai an yi tsalle-tsalle, an yi nan an yi can. Ana ganin kamar abu ne mai sauƙi don an kashe kuɗi kaɗan. Wallahi ba kaɗan ba ne a wajen Allah. Wani zai kashe ₦500 ya yi sihiri, amma zai zama dalilin dawwamansa a cikin wuta. ₦500, wallahi sai mutum ya dawwama a wuta. Allah ba ruwan shi, ba dangantaka tsakanin Allah da kowa. Inna akramakum indallahi, tsoron Allah ka shine zai kuɓutar da kai. Allah ya ce to mu'tadi murib shine wanda yake sanyawa Allah abokin tarayya. Allah zai ce fa alqiyahu, kuma mala'ikuna ku jefa shi fil azabi shadid, zuwa wannan azaba mai tsanani. Sai su jefa shi ba ruwansu. Na'am.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Allah madaukake ce qala qarinuhu, sai qarininsa, wannan na biyu shine shaydanin da ya bar da shi, zai ce rabbana, ya Ubangiji na Allah, ma atghaituhu, ba ni ne na sa shi ya wuce iyaka ba, ba ni na sa shi ya bata ba, ba ni na sa shi ya bar ibada ba, ba ni na sa shi ya zalunci ba. Yana neman barranta. Allah, ba ni na sa shi ya wuce iyaka ba, walakin kana fi dalalin bai, sai dai shine don karan kansa ya kasance cikin bata wanda yake mai nisa. Kaga shi din ya barranta, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin suratul Ibrahim. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li 'alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum 'adhabun alim. Shaytan zai ce lamma qudiya al-amr, lokacin da an gama hukunci, ‘yan aljanna ku zauna aljanna, ya ahlal jannati khuludun fala maut wa ya ahlan nari khuludun fala maut. Aljanna ku dawama ba mutuwa, ‘yan wuta ku dawama ba mutuwa. Fayuta bil mauti ala surati kabshi, za a zo da mutuwan ma da siffar rago a yanka ta tsakanin wuta da aljanna. Kaga ba mutuwa, mutuwan ma ta mutu, matal mautu kenan, da mutuwan ma ta mutu. To a nan kuma waɗanda suke wuta su ce to ina ma da mun zama musulmai. Rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu. To a nan lokacin kuma shaidan zai yi tashi yayi hudubarsa, ya ku mutane, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, Allah ya muku alƙawarin gaskiya, ni na muku alƙawarin ƙarya, na ce ku bi ni zan tsirar da ku. Kamar salin shaytani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink. Saboda haka fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawunan ku. Allah ya ba ku hankali, ya aiko muku da manzanni, ya saukar da littafi, an yi muku wa'azi da yaren ku, kun ji, kun ki daukawa, me ya saura? Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi, ban iya kare ku, ba ku iya kare ni. Na kafircewa abin da kuke tarayyantar da shi a duniya gare ni. A duniya ku ce shaydan ne, ai wallahi shaydan ne, shaydan ne. To yanzu yayi shiru yana jiran ku, a kiyama zai ce to na barranta. Allah ya ce lalle azzalimai akwai gare su azabun mai radadi. To wannan qarin zai ce ya Allah, ba ni na sa shi ya wuce iyaka ba, sai dai shine yake cikin bata. Qala, sai Allah ya ce la taqtasimu ladai, ai la tatanaza'u indi, kada ku yi jayayya a gabana, yau ba ranar musu ba ne. La taqtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, na riga na gabatar muku tun a duniya alƙawarin azaba, duk wanda ya butulce ga sakayyarsa. A duniya na gaya muku, yau kun zo sai me? Sai sakayya. Amma ba lokacin wane ne ya faɗa, wane ne ya faɗa, wannan ya wuce. Ma yubaddalu alqawlu ladayya, ba a canza zance a wajena, ma'ana ni ban saba alƙawari, na riga na faɗa ya zauna. Wa ma ana bi zallami lil abid, ni kuma ban zan mai zaluntan bayi ba. Allah bai zaluntan bayi. Inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Allah bai zalunta bayi, sai dai ba su zalunci kawunan su. Wannan rana sai Allah ya ce yawma naqulu li jahannama halim talat, rana ce da za mu cewa wutar jahannamu shin kin cika? Allah zai tambaye ta, ba wai bai sani ba ne, Allah ya sani bata cika ba din. A nan Qur'ani ake gaya mana a nan duniya don mu ji tsoron abin. Yaushe za a gaya wa jahannamu halim talati? Za a gaya mata ne lokacin da an jefa abin da aka jefa a cikinta. An jefa duwatsu, an jefa mushrikai, an jefa gumaka. Sannan tukun Allah zai tambaye ta kin cika? Halim talati, kin cika? Wata sai ta ce hal min mazid, akwai ƙari ne? Ka duba duwatsun da ake bautawa, ka duba mushrikan da suke wa Allah tarayya, wanda ba ya da addini da wanda ya addini da Allah bai yadda ba, wanda ya ce shi musulmi ne yana cikin shirka. Kambuna da kaho-kaho da binne-binnen da aka yi, duk wasu camfe-camfe da sirce-sirce da aka yi, dabo-dabo nan gaba ɗaya Allah zai zuba su auta. Sannan Allah zai ce kin cika? Sai ta ce hal min mazid, akwai ƙari?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yulqa fin nar, za a jefa a wuta kafirai, mushrikai, waye. Tana cewa hal min mazid, hal min mazid, hatta yad'a rabbu qadama, har sai Allah ya aje tafinsa na zatinsa akai. Sannan za ta ce qad qad, ma'ana ta isa, ta isa, ta isa. Aljanna da wuta sun yi musu kamar yadda hadisi ya tabbata. Aljanna ta ce a cikina masu rauni ne da miskinai ne suke cikina. Wuta kuma ta ce a cikina masu girman kai da takama ne suke ciki, jabbarun wal mutakabbiru. Allah ya hukunci ya ce to ke gidan rahama ta ce ina jin kan wanda nake so, gidan azaba ta ce ina azabtar da wanda na so, walikilai kuma alayya min uha, dukkan ku biyu ni zan cika ku. Allah zai cika aljanna da bayinsa, zai zuba wanda suka shiga sun shiga, wanda aka danka a wuta aka zuba aljanna an zuba a danka, Allah zai damka har sau uku. Wanda suna wutan fa na ƙarshe kenan, bayan ya zuba ɗin har yanzu aljanna akwai waje, sai Allah ya wasu halittu ya cika aljanna da su. Allah ya rasa mu aljannarsa. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, an kusantar da aljanna ga masu imani, ba a nesa take gare su ba. Allah ya tabbatar mana da rahmarsa. Naktafi bi hadha alqadr insha Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.